Kayin mai alkausara a kai da ke sai maza. Imamu ne mai karɓar rayuka ya kai jahannama kwakke Muhammadu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sadauki wanda rage gudu, ka zama waigin duk mai kangara. Uban Husaini shahidan Karbala, kai ne maɗaukin tuta Haidara. A gaida jazu gagi razana, gaishe ka zakin Allah Haidara.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Nawa gwani tauraron duniya, ka shafe sunan duk mai ɗaukaka. Ina gwanin wani ga nauya zaka ilmi da yaƙi wake ja maka. Aradu har aljannu sun saki ya sha kashe su ya jefa ramuka.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Shi ne ya kwana a bargon annabi, ga makiya sun zare kan sakal. Wangacen aiki sai Haidarwa Jibrilu bale Mika'ilu. Sun kwan tsaro na mamaki suka ya gaje baba na yi Isma'ilu.
Ya Imam Ali zakin duniya, barde mai sanya maza gudu.
Ya sai da rai fansa ga Muhammadu, ya nemi yardar Allah wa.
Ibrahim Ali Umaru, barka da zuwa.
Fatima ka samu yardar Allah wa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo sabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan rana ta Litinin, wadda ta yi daidai da 28 ga watan 5 miladiya 2025. Muka haɗe zama na 27 a jerin zamanmu na karatun Risala Amaliya ta Sayyid As-Sadiq Al-Husaini Ashirazi, idama Allahu zillahu alwarif. A jiya bayan da muka ƙare filin tambaya da ansa, mun fitar da sanarwa saman kuskure wadda ta saba ma jadawalin da yake anyane. Yadda yake sajjale a jadawali, yau Litinin rana ne da za mu yi karatun Risala Amaliya, ba karatun sufaye ba. Rana ce da za mu yi karatun Risala Amaliya da daidai ƙarfe 4 na yamma kamar irin wannan lokaci. Kenan karatun sufaye shi yana tafiya ne ko yana jiran ranar Laraba ne ƙarfe 9 na dare. Sai na samu ishtiba, na yi kuskure, na yi ilanin karatun sufaye ƙarfe 9 na dare a yau, marmakon yau abin da ke sajjale yau ana yin karatun Risala Amaliya ne. Wannan kuskure ne daga gare ni. Sannan daga tsarin da muke so mu kawo ma karatun Risala Amaliya, muna son ya zama kowane littafi mu fidda shi daban. A misali, yanzu nan a zama na 26 da zama na 27 za mu karkare kuma mu tsaya akan karatun taklidi, tunda ya riga ya faru haka. Amma daga yanzu kenan zama na 28, bayan an hidda nomba ta silsilan zaman, to kuma zai zamowa a cikin littafin da yake magana akan ruwa, yawa na ahkamu tahara, afwan. To a cikin abin da ya shafi ahkamu tahara har yau karkashi ne za mu sa darasi na ɗaya. In aka koma aka yi wani za a ce darasi na biyu. Haka muke so mu yi shi daban-daban, yadda duk lokacin da wani ke so ya bi wata gaba, marmakon a bashi a ƙarƙashin nomba ta tasalsul mai tsawo, Sai ya zama a'a, bayan ga asalin nomba ta tasalsul ɗin zama, to har yau kuma a cikin bayanin ɗarki misali za a bar shi an san zama nawa aka yi, sannan kuma daga nan za a katse wannan zaman. In an zo bayani akan mas'ala daban, ita ma za a bata nata nomba kuma a hidda shi daban. Ta haka zai iya zama yana da sauƙin duk wanda yake son koma ma wata mas'ala, to da wuri da sauƙi zai iya koma mata in Allah ya yarda. Idan ba a manta ba, kafin mu fara karatu akan taqlidi, mun riga mun yi magana akan mustalahat, saboda na faɗa suna yawan karraruwa a cikin karatuka na risala amaliya ta maraji'anmu. Wannan ya samu ka gabatar da wannan mustalahat saboda sadda ake karantawa ya zan mai saurare yana iya gane abin da ake nufi da wayannan mustalahat din. Mun fara karatu a cikin at-taqlid kuma mun tsaya mas'ala na shidda. Kenan yanzu za mu tashi ne mas'ala na bakwai in Allah ya yarda. To al-mas'ala as-sabi'a, mas'ala ta bakwai a cikin me? Mas'ala ta bakwai a cikin at-taqlid, sai da yake cewa iza abita al-mujtahidu al-a'lamu fi mas'alatin, idan mujtahidi al-a'lamu mafi ilimi, wanda mujtahidi ne al-a'lam yayi fatawa fi mas'alatin a wata mas'ala, lam yajuz li muqallidihi an yuqallida, bai halasta ba ga mai taqallidi da wannan mujtahidi yayi koyi fi tilkal mas'ala a cikin ita wannan mas'ala wadda shi wannan mujtahidin nashi, kuma wanda shi mujtahidin a'lamu ne, ya riga yayi isdarin fatawa akai, to bai halasta ba ga mai taqalidi da shi ya riki wannan ko yayi koyi da wannan fatawa an ga mujtahidan akhar, wani mujtahidi daban. A'a, alal akhwatu wujuban, a bisa ihtiyati na wajabci. Yace wa amma idza lam yafti, idan mujtahidin shi al'a'lam mafi ilimi bai yi fatawa ba, bal qala al akhwatu, ya ce a bisa ihtiyati, ma'ana abin da ya faɗa a risalansa ba isdar, ba fatawa bace, ihtiyadi ne. Yace to an ya fa'ala kaza, masalan idan shi mujtahidin da yake taqalidi da shi wanda a'lamu ne, sai ce al'ahwatu an ya fa'ala kaza, abin da ke ihtiyadi ka aikata abu kaza, sai ke cewa kama law qala, kamar da mujtahidi ya ce wanda kake koyi da shi ya ce al'ahwatu an ya'ti bi tasbihatil arba'a salasa marrat, ya ce abin da ke ihtiyadi ka zo da tasbihohi kwara uku so uku, an gane, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, ka je da wani tasbihohi kwara uku. To lazima alal muqallid an ya fa'ala bi hadha al ihtiyadi, ya lazimta ga mai taqallidi da wannan marja'i yayi aiki da wannan ihtiyadi. Wa huwa allazi yusamma bil ihtiyati al wujubi, shine abin da ake kira ihtiyatul wujubi. Wa ya'ti bi tasbihat al arba'a salasa marra, ya zo da tasbihohi huɗu kuma so uku. Aw ya amal, ko ya bar wannan ihtiyadin na marja'insa, yayi aiki bi fatawal mujtahid akhar, yayi aiki da fatawar wani mujtahidi daban, al'a'lam mafi ilimi, al'a'lam da mafi ilimi, ma'ana tunda mujtahidin da yake takalidi da shi ba ya da bai yi fatawa akan wannan ba, ihtiyadi yayi, to a nan damansa ne ya riƙi wannan fatawan, ya bar wannan ihtiyadi, ya kama fatawa ta wani mujtahidi wanda yake a'lam daga cikin waɗanda zai yi koyi da su. Da haka zai tankaɗe ne, shine yake cewa al'a'lam al'a'lam al'alama, ya zama daga mafi sani zuwa mafi sani cikin waɗanda zai koyi da su, ya tsaya ya tankaɗe masu wannan fatawa, waye ƙure a cikin su ya fi su ilimi, to sai ya riko da fatawansa, tunda mujtahidinsa a nan ikhtiyadi yayi. Fa in kana al-mujtahidu al-akhar yaqulu bi kifayati al-marra, idan wani mujtahidi daban yana cewa ya isa, ma'ana ya isa kawai ayi tasbihi so ɗaya marmakon so uku, amkanahu itiyani biha marratan wahidatan, ya yuyu ga muqallidi ya zo da wannan tasbihi so ɗaya. Wa haka zal hukum idza qala al marji'u taqliduhu, haka hukuncin yake in marja'in taqlid Ɗinka ya ce hazal mas'ala mahallu ta'ammul, ya ce ita wannan mas'ala mahallu ta'ammul, tana wajen lura, ma'ana gare shi wani abu ne da yana buƙatar lura, au mahallul ishkal, ko wannan mas'ala ɗin akwai ishkali a gun marja'in, bai riga ya samu matsaya a kanta ba. To duk irin waɗanda huskoki ƙwara uku, daman muƙallidi ne ya bar mushtahidin shi ta wannan fuska, yayi koyi da wani mushtahidi daban, amma a cikin waɗanda zai yi koyi da su ya tankaɗe mafi ilimi zuwa mafi ilimi. Na'am. Mas'ala na takwas ya ce iza khatata al-mujtahidu, idan mujtahidi yayi ikhtiyadi ba'da an abta fi mas'alatin, bayan yayi fatawa a wata mas'ala, ya riga yayi fatawa ga wannan mas'ala din a baya, sai kuma har yau yayi ikhtiyadi masalan, qala yataharu ina, ya ce yataharu ina'u al-mutanajjis, an ga ya ce ƙwarya abin wa najasa ko akushi abin wa najasa yana ɗarkakuwa, ya ce yana ɗarkakuwa bi gaslihi fil qurri, in an wanke shi a ruwan da ya kai kurri wahid so ɗaya, wa in kana al-ahwatu gasluhu fihi salasa marrat, duk da abin da ke ihtiyadi a wanke wannan akushin ko wannan gidauniyan ko wannan ƙwarya so uku, ya ce to a nan la yajuzu alal ahwad lil muqallidihi, baya halasta a bisa ga ihtiyadi ga mai taqalidi ga wannan marja'i an yarji a fi tilkal mas'ala, ya koma ga wannan mas'ala ila ghairihi, zuwa wani wannan mujtahidi, fi ma kana mujtahidu a'lam, idan ya zan mujtahidinsa shine a'lam. Wa amma fi ghairi hadhihi sura, amma in ba ta wannan sura ya zo ba, to fa yajuzu hususan, ya halasta keɓe, idza kanat al fatawa al ghairu awfaqa lil ihtiyat, in ya zamo fatawar da wani marja'in yayi na wanda ba shi yake bi ba ta fi yin daidai da ihtiyadi. Wa hadha, wannan yusamma bil ihtiyat al istihbabi, shi ake kira da al ihtiyatu al istihbabi. A mas'ala na tara sai da yake cewa la yajuzu taqlidul mujtahid al mayyit, baya halasta a yi taqlidi da mujtahidi al mayyit matacce ibtida'an, son da zaka fara taqlidi, ma'ana son da zaka fara taqlidi bai halasta ba ka fara taqlidi da marja'in da ya bar duniya wanda bai duniya, a bai halasta ba. Dole ya zan sadda za ka yi taqlidi, marja'in da zaka fara taqlidi da shi ya zama hayyun yurzaq, rayayye ne yana cikin ƙaidin rayuwa. Yace amma iza mata al-mujtahidu, amma sanda mujtahidi ya mutu, allazi yuqalliduhu shakhs, wanda mutum ke koyi da shi, yana raye kana koyi da shi sai ya bar duniya, jaza lahu an yabqa, ya halasta gare ka ka wanzu ala taqlidil mujtahidi almayyit, akan koyi da mujtahidi matacce fi jami'il masail, ga dukkanin mas'aloli, domin dama ka fara taqlidi shi tun yana raye ne, to mutuwansa bai tsaye da wannan taqlidin, zaka iya ci gaba da taqlidi da shi ga dukkanin mas'alolin da ya fatawa da su, yayi fatawansu a risala amaliyansa halin rayuwarsa, hatta fi tilka allati lam ya'mal biha al-muqallidu fi hayatil mujtahidi, hatta da ko mas'alar da a lokacin da mujtahidin na raye shi mai taqlidin bai taɓa amfani ko bai taɓa aiki da wannan fatawar ba, amma bayan mujtahidin ya mutu damansa ne yayi amfani yayi aiki da wannan fatawan, ma daman ya fara taqlidi da shi tun yana raye. Mas'ala na 10, iza amila shakhs bi fatawal mujtahid, idan mutum yayi aiki da fatawar wani mujtahidi, da fatawar mujtahidi fi mas'alatin ma, a cikin wata mas'ala ya riga ya ɗabbaka fatawan wannan mujtahidi, summa amila al-muqallidu, an ga sannan muqallidin nan yayi aiki fi tilkal mas'ala, a cikin wannan mas'ala, ala fatawal mujtahidul hayyi, kuma ya koma aikata ita wannan fatawar a bisa ga fatawar wani mujtahidi rayayye, ba'da wafati marji'ihi al-awwal, bayan mutuwan marja'in shi na farko. To halin da al'amari ya zamo haka, lam yajuzu lahu, Bai halasta gare an yi adila, ya karkace, anil fatawal mujtahid al-hayy, ya bar fatawan mujtahidi rayayye, ila taqlidi marji'ihi al-awwal, ya koma taqlidi da marja'in shi na farko, al-mayyit, matacce, fi tilkal mas'ala, a cikin wannan mas'ala. Abinda malam yake faɗa a nan, abin da sayyid yake faɗa a nan shine, a duk lokacin da aka samu wata fatawa da kake amfani da ita ga wani marja'i rayayye, sai wannan marja'in ya mutu, to sai ka koma kana taƙalidi da wani marja'i. To har yau sai ka koma ya ɗau yayi fatawa a bisa ga wannan fatawan da da can ka taɓa aiki da ita ta wancan marja'in naka, sai ka dawo ka ɗabbaka ta wannan marja'in rayayye. To yanzu daga nan dama ta kubce maka, ba za ka sake barin wagga fatawan ta marja'i rayayye ba, ka koma ma wancan marja'in naka na asali, marja'inka na farko wanda ya mutu. Kenan inda a ce sanda ya bar duniya ka yi amfani da wannan fatawan, daman ka ne ka ci gaba da aiki da ita. Amma daga sadda ka ɗanɗani fatawa ta wani marja'i rayayye da ka koma taƙalidi da shi, to nan ba ka da dama komawa a wannan mas'ala ga marja'inka na farko. Wannan shi ne abin da sai da ke magana a nan. Sai ke cewa, wa haka za, haka zancen yake, idza lam yaftil mujtahidu alhayyu, idan mujtahidi rayayye bai yi fatawa ba, fi hazihi mas'ala, ga wannan mas'ala. Ma'ana marja'in da an raye da kake bi bayan mutuwan marja'inka, shi ko bai yi fatawa ga wata mas'ala, wannan mas'ala din, bal ikhtada, a ihtiyadi yayi, wa amala al-muqallidu, shi wannan muqallidin yayi aiki, wa baqa hadha al-ihtiyat, daidai da wannan ihtiyadi na marja'i raye, muddatu min az-zaman, wata mudda ta zamani yana aiwatar da wannan, yana aiwatar da ibada ɗinsa a bisa ga ihtiyadin da wannan marja'in yayi. To fa innahu lam yajuzu lahu ar-ruju'u ila al-fatwa al-mujtahid al-mayyit. Kuma a nan har yau muqallidi bai da daman ya koma cewa a to ai nan mujtahidin da nake bi rayayye ihtiyadi yayi, yanzu marja'ina na da ya bar duniya yana da fatawa akai, bari in bar wannan ihtiyadi in koma ma asalin watan fatawar ta wancan marja'in na wani farko da ya mutu. Baka da wannan dama din ita ma. Mas'ala na 11, sai da yake cewa yajuzul udul, ya halasta a karkace, min al-mujtahid al-mayyit ila al-mujtahid al-hayy, ka bar taqalidi da mujtahidi, an gane, matacce, ka koma taqalidi da mujtahidi rayayye. Ma'ana kana taqalidi da wani marja'i sai ya mutu, to yanzu nan ka samu dama ka bar taqalidi da shi kulliyan, ka koma kana taqalidi da wani marja'i wanda yake raye. Wala yajuzul udul, amma bai halasta karkacewa, ma'ana barin marja'i, barin mujtahidi, ma'ana al'udul karkacewa, min al-mujtahidi, daga mujtahidi alhayy rayayye, ila mujtahidin hayyin akhar, ka koma ga wani mujtahidi wanda wannan mujtahidi rayayye ne daban, alal akhwat, a bisa ga ihtiyadi. Illa iza kana al-mujtahidu athani, sai in ya zan mujtahidin na biyu a'lamu, ya fi ilimi, min al-awwal, daga na farko. Nan damanka ne ka gane wannan mujtahidin ba a'lam ba ne, wallahi yalla irin wancan lokacin kayi zaɓi ne irin na yayi, wane da wane da wane da malam wane da wane, duk wane suka bi, sai ka bi ka zama im'atan, ka zama yan abi yarima a sha kiɗi, ka kutsa kawai kana faɗin wane marja'inka ne ba tare da tadaqquq ba da gane hanyar da ake bi a zaɓi mujtahidi. Da bayan yanzu idonka ya buɗe ka gane cewa a ai wayannan ma yan siyasa ne ba maraji'ai ba ne, to naka ne ka watsar da shi ka koma ma marja'i wanda yake na addini, wanda yake ba na siyasa ba, marja'i wanda yake a'lam daga irin wayannan maraji'ai din, wayanda da yayi ne ka bi kawai, ka bi kururuwan shedan ne kawai, laysa illa. To saboda haka a wannan hali nan kana da daman ju'i karkacewa daga wannan mujtahidi zuwa ga wani. Yake cewa na'am, awul khuruj al-awwal, ko ko a'a, aw kharaja al-awwalu, ya ko za marja'in na farko da kake bi ya fita min al-adala, daga adalci. Da kana biyayyar sai ka gane azalumi ne, dan kama karya ne. Ai wannan yana yin fatawoyi bisa ga son ransa da mu'atiyati din siyasa.
Ka gane ai wannan ba adala ta marja'iyya bace, yin fatawoyi a bisa ga ra'ayi da son rai da ra'ayi maslahohi na siyasa da duniya. To daman ka ne irin wannan marja'in ka bar shi saboda ya rashi wata adala da abin da ya kama da wannan. Wani ana magana kan yadda zaka iya barin marja'i raye zuwa da marja'i raye ne. Mas'ala na 12, yajibu alal mukallafi, ya wajaba akan mukallaf ta'allumul masail, ya koyi masaila, mas'aloli allati yahtaju ilaiha ghaliban, wa'anda a rinjaye yana da buƙata da su. Ma'ana inda ibtila'in ka yake, to nan ake so ka duƙufa ka koyi wa'annan abubuwa. Ita sallah tana daga cikin abin da dole sai ka yi, azumi yana daga cikin abin da dole sai ka yi. To wayannan ababuwa ka koye su dole ne, su kamata ka mai da hankali. Gar ka tafi kana ta koyon ya zani aikin haji, ya zan fidda zakka, sanda baka da kuɗin, ko sanda yalla tafiyan bai kama ka ba, kai ba malami ne, mai ba ɗalibi ba ne na ilimi, a kai kana bautan Allah ne, kana neman ilimin da zaka bauta ma Allah ne. To duk abin da ba a jarabce ka da shi ba, duk ka tsaya a kai ne, mai da hankali akan koyon sallah. In kuɗin zuwa hajin ya zo, sai a zo a koyi yadda za a yi haji ne. Mai da hankali ya za ka yi azumi, dan kada wannan fiƙihun wanda shi lokacin shi bai waje ba akan ka ba yayi muzahama da fiƙihun da yahi zamowa wajibi ko yake anyanuwa akan ka haliyan. To waɗannan yana da kyau ya zama mukallaf ya kula da mas'alolin da ke da buƙata da su ga addininsa galiban a rinjaye. Mas'ala na 13, sai da yake cewa iza tabaqat lishakhs, in yayi aka samu muwafaqa, ittifaqi ga mutum, an ga mas'ala la ya'rifu hukumaha, ga wata mas'ala ta zo mai an jarabta da ita, bai san hukuncinta ba, an ga bai san hukuncinta ba. Fa in amkana, in ya yuyu garai, to wajaba alai an yasbira hatta yatamakkana min al-husul ala fatawa al-marja'i taqlidi, yayi haƙuri har ya kai ga fatawan marja'in taqlidin sa. Amma wa illam yatamakkan, in bai yiwa gare shi, wani abu ne ma labudda a ya wuce, qama bi wazifati, yayi wannan wazifar tashi ala dariqil amal bil ihtiyadi, a bisa ga hanyar yin aiki da ihtiyadi, in kana mumkinan, in yana iya yiwa gare sa yayi ihtiyadi din, in yana iya yiwa gare sa ya zama yayi ihtiyadi din. Sai ke cewa mas'ala na 14, idza naqala al-fatawa al-mujtahid li ahadin, idan ka ɗauko fatawar wani mujtahidi zuwa ga wani, ka ce ma wani mutum mujtahidi wane ya ce abu kaza halas ne, ka gaya masa. Fa iza taghayyara fatawal mujtahidu, to daga baya sai fatawar wannan mujtahidin ta canza. Falam yalzimu ilamahu, ba dole ba lazim ba ne, bai zan lazim gare ka ka sanar da wancan mutum bi haza tabaddul, da wannan canjin ba. Ka ce mai kai, shekara 2025 da 23 na ce maka marja'i kaza wane yana da fatawa kan kaza, ya ce kaza, to ya hiddo wani fatawa jiya ya ce wannan abin ba haka ba ne, ba naka ba ne, baka da wannan. Idan yayi aiki da waccan fatawa da ta zo mai, ta saryar mai da zimma, ba dole ba ne, ba lazim ba ne sai ka sanan da shi cewa ta canza, wannan canjin ba dole ba ne sai an sanan da shi. Amma iza alima bi annahu akhta, amma idan ya san cewa wanda ya kawo mai labarin ya yi kuskure fin naqalil fatawa, ga yadda ya ɗauko wannan fatawa, lazima ilamul manqulu lahu, ya zama lazim ka sanar da wanda kan naƙala ma fatawa bisa kuskure. Ka ce mai rana kaza ka tambaye ni kan abu kaza akan marja'i kaza, ce eh, to da ni faɗi maka bisa kuskure ni gayi maka ba haka ba ne, ga abin da yake daidai, in amkana, in haka ya yuyu, to dole a yi haka, shine lazimi, shine lazimi. Mas'ala na 15, sai da yake cewa iza amila al-mukallaf, in mukallaf yayi aiki duna taqlidi, ba da taqlidi ba, ka dinga surfa sallah da azumi da zakka da haji da komi ma kayi, amma baka taqlidi. Irin mai yawan yan shi'an mu a yau da ba su damu da taqlidi ba, kawai muna shi'a ne, Zurururu suna ta ibada, ba ruwan kowa da waiwaya. In ce waye marja'in ka, ce wane, amma nabin yayi ne, bai san me ake nufi da biyan marja'i ba. Kawai a baki ne, bai da komai, bai san komai a risala amaliya ta wannan marja'in ba. Bayan bai da ita, bai zuwa ya ce to ni na tagali da marja'i kaza ne, in zan yi ɗarki ya ce akan kaza. Duk ba wannan, kawai jumlance yake cewa wane yake bi. Haka suke ta kwarara aiki. Waɗansu ma Malikawa ne, aksariya yan shi'an mu Malikawa ne. Wannan mu'sif, wannan yake sa muke ta son da yawan su su gane, su dawo daga wannan mazhaba na bata, su yi canjin gaba ɗaya, su shigar shi an ci gaba ɗaya, ba rabi da rabi ba. To sai ke cewa idan yayi aiki ba da taqlidi ba, muddatu min zaman, wata mudda ta zamani, sahat a amaluhu, to ayyukansa ya inganta. In ba ta wani, in an kai daidai aka to kake kaza ya kake, ya ce kaza nake yi, ya ce ai wannan da kake bi ma haka ya ce. To in haka ya faru, to aikin ya yi. An gane? Mun zikana yajibu alai an taqlidu. In yi daidai, in ya zan yayi daidai a bisa bai sanin ba, amma abin da aikata yayi daidai da fatawan mujtahidin da ya zama wajibi akan sa ya koyi da shi. Aw dabaqa fatawal mujtahidu allazi yata'ayyanu alaihi, ko kuwa aikin da yayi yayi mudabaka da fatawar mujtahidi wanda ya ayyanu a kansa taqlidu, koyi da shi fi'ila aikace. Wa in kana al-akhwatu, sai da ce duk da abin da ke bi ihtiyadi, mutabiqatuhu lil mujtahid al-fi'li, ya zama cewa ta yi muɗabaka da mujtahidinsa aikace, aw Arafa an tariqil akhar, ko kuma ya zan ya san haka ta wata hanya daban. Kaga anna a'malahu, ya zan cewa ya san da cewa hanyar abin da ke yi yayi daidai da ra'ayin mujtahidinsa. Kaga ta wata hanya daban cewa anna a'malahu, ayyukansa, tabaqatil waqi'i, ta yi daidai da abke, wa annahu qama bi wazaifihi alwaqi'iyya, ya san cewa ya tsayu da wazifa shi waqi'i abke abin da yake yi, tabbas haka wannan marja'i yayi fatawa akai. Mas'ala na 16 kuma mas'ala na ƙarshe a cikin me yake da suna bayani akan at-taqlid, sai da ke cewa ya ummu taqlidu jami'ul ahkam. Taqlidi yana haɗe dukkanin hukunce hukunce, duk wani abin da yake na hukunci na ibadat, to taqlidi ya je kansa. In za ka yi wannan abin, sai ka san hukunci na marja'in abin, fatawan marja'i akai. Yace min al ibadati, na ibadodi, wal mu'amalati, da mu'amaloli ga kanka da wasu ƴan uwanka, wa min al wajibati, da abin suke wajibai, wal muharramati, da abubuwan suke haramun, wal mustahabbati, da abubuwan suke mustahabbai, wal makruhati, da abubuwan da an karhanta, wal mubahati, da abubuwan da ahalas. Duka waɗanga abubuwa taqalidi yana gudana a cikin su. Duk abin da za ka yi cikin waɗannan abubuwa, dole ka ne ya zama ka nemi hukunci, ka san hukuncin maja'u taqlid akan irin waɗannan mas'aloli na waɗannan ibadat da waɗannan mu'amalat. Wannan shine ƙarshen abin da sai da yi magana a kansa. Ya zo da mas'ala 16 ne akan taqlidi. Da haka ba za mu shiga ba, duk da lokaci muna da lokaci, amma saboda tsarin da muke so mu yi, ba za mu shiga cikin karatun ahkamu tahara ba. Zai zama wa zaman mu na 28 zai fara mas'ala ta ɗaya a cikin ahkamu tahara, wanda shi a nan mas'ala na 18 ne. A sai ya zama cewa daga zama na 28 har zuwa inda Allah ya so za mu yi keɓe a cikin ahkamu tahara. Daga nan kuma mu sake ɗora wani nomba daban. To haka muke so mu yi, yadda koma ma wa'annan ga wanda ke so ya bibiye su zai mai sauƙi, ko kuma irin yadda a cikin karatu tambayoyi, tambaya da ansa suke zo mana, mu ce mun yi karatu akan mas'alan kaza ko akan abu kaza, muna da daman ce maka ka koma a kaza a taska dan ka same shi, ka je ka saurara, ka ji abin da hukunci ya tabbata a kansa. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin at-tahirin. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul: طاب الله أوقاتكم بكل خير وسرور، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kenan insha Allah za mu tashi ahkamu tahara, الماء المطلق والمضاف.
Inda za a yi magana akan ruwa sakakku da kuma ruwan da aka raba da wani abu, ma'ana ruwan nono ko ruwan gishiri ko ruwan koka wa ma shabaha da abin da ya kama da wannan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Imam Ali zakin duniya, birni mai sanya maza gudu.
A ran Uhud kura ta tirnike, an kada manya sun kwanta ƙasa. Waɗansu sun juya sun firgita, sun kwance bai'a sun koma ƙasa. Aliyu kan sakali biyu ya riga ya fasa arna sun kwanta ƙasa.
Ya Imam Ali zakin duniya, birni mai sanya maza gudu.
Ya kare manzo ba shi da razana mala'iku.